الله. سبحان راشدنا للخير مقتدرا، سبحان ناشئ من أصحابه القمرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من كاف إلى كاف، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله الخالق كل شيء وهو الواحد القهار. Yan uwa masoya Annabi Muhammadu, mazanmu da mata, yara da manya, wadda duk wanda ya zo wannan filin bakon Allah ne kuma bakon Annabi Muhammadu. Allah yana sane da kowane ɗayan mu, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana sane da kowane mu, kowa da sunansa da darajarsa da matsayinsa da makaminsa, musamman babban sharifin da yake cikin wannan fili da masu martaba kamar su Barayan Lafiya da sauransu, wadda muka san su da wanda ba mu san su ba, na daga mazajenmu da matayenmu baki ɗai, muna gabatar da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, alhamdulillah, an ce wani abu daga cikin janibin Annabi Muhammadu. To alhamdulillah, malamai suka ce man lam yumkin kulluhu wa la tutrukuhu kulluhu. To abin da ba zai sami duka ba, to kar a bar shi baki ɗaya. Amma idan maulidi ya kasance irin ta shaida, to abin son mu ne kuma abin farin cikin mu ne a ce mu zauna a ta faɗa mana Annabi Muhammadu. Muna jin kwakwalwar zukatanmu tana murna, tsokokin jikinmu yana motsawa, imaninmu take ƙara haske, take ƙara wankuwa. Abinda wasu idan ana yi suna fushi, suna jin baƙin ciki, suna damuwa, sannan damuwar ya cin musu a cikin zukatansu kuma ba zai kare ba ila yawmil kiyama. Da haka mu ce alhamdulillah. Ba zan tsawaita magana ba saboda maulidin sha'irai mafi yawancin mu, mu yan uwa masoya, ba ma son a tsananta a tsawaita maganganu a filin. Da haka abin da zan faɗi kaɗan ne. Abin da nake son faɗa shine ke son ma kanmu da kanmu nasiha. Duk da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu da nasiha, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ce addinin nasihata, ita addini ita ce nasiha. Dan me ce? Lillahi wa li rasulihi wal kitabi wa ammatil muslimina. Nasihan da nake son ma kanmu shine nake son mu yi koyi da maulan mu Shehu Ibrahim Inyass.
Duk inda taron masoya suke, mu yi koyi da Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Menene abin nufi da yi koyi da Maulana Shehu Ibrahim? Idan ka shiga, ka riga ka shigo cikin rundunar masoya Annabi Muhammadu, to ka sa wa kanka riga guda biyu. Ka sa rigan soyayya, jama'a za su ta son ka, masoya Annabi Muhammadu. Riga dai kuma za ka ta sha zarga, za a dinga bibiye ka, a nemi yadda za ka yi kuskure ko ka yi wani abin kunya din a yada. To shi ne ke son ma kan nasiha, mu yi kuɗin mu Shehu Ibrahim Inyass wajen mika lamarin mu zuwa ga Allah da Annabi. Kar mu waiwaya baya mu dubi masu cece kuce. Duk kirkin da za ka yi da
taka tsantsan da za ka yi, ba za ka kasa samun wanda za su zarge ka ba cikin soyayyar Annabi. Saboda kafin zuwanka ko kafin samun ka, an samu mazaje wanda suka mika soyayya, suka tsananta soyayya cikin wannan harka, sun kyautata lamarin su, amma ba daina zargan su.
Farin nan, farin nan gebi.
Hatta ma wanda muke ganin kama ƙarshen zamani babu irin
Sauƙin son Annabi Muhammadu, Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Yanzu gashi mun ji wasu runduna suna iya buɗe bakinsu su zage shi. Ashe ba wanda ya isa, ba wanda zai ce ya kuɓuta ga wurin a zarge shi ko a zage shi. Idan muka duba baya, za mu ga duniya dan Annabi Muhammad aka yi. Alherin duniya gaba ɗaya Annabi ne ya tsakuno mana daga wurin Ubangiji, amma shi ma bai wuce zarga ba. To dan me ya za mu yi mu damu da masu zarga? Muna cin wa'yansu suna karanta Qur'ani, su karanci hadisi manzon Allah, amma sai su ce kar a yi kamun kafa da Annabi Muhammadu, ai haramun ne bawa ya ce Allah ba ni saboda Annabi Muhammadu. Wannan shakawa ce. Za mu ji wasu suke ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, Annabi bai san gaibi ba. Wannan shakawa ce, rabo ne wanda Allah ya raba ba kowa. Ina son yan uwa kar mu mance, kafin Allah halicci duniya, ya halicci jama'an da suke cikin duniya, Allah san da ya fara halittan aljanna ya halicci wuta. Ya halicci aljanna don ya sanya mutane a ciki, ya halicci wuta don ya sanya mutane. Sannan duk halittar da Allah yake, karatu ya nuna mana, malumanmu sun gaya mana, farkon halitta hasken Annabi Muhammad ne. Sannan da hasken Annabi Muhammad ne aka yi duk abin da ake ganin sa, da duk wani halittar da yake cikin halittar Allah daga hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Yana ce dalilin wannan sabon shine kai ma an maka tarko, dole sai ka tuba kan zan baka wata Allah zai ƙone ka. Manza Maulana Shehu Ibrahim ya fassara mana wannan ma'anar sabon, yana ce dalilin da Hawwa'u ta ci wannan ɗiyan itace shine take haida. To bakin cikin wannan cin itacen da ya shiga cikin ta, har yau duk matar da take ita yar Adam ne, ciwon da Allah kibanta ta da daraja ita ce Nana Fatima. Duk matar da take ita yar Adam ne, to sai duk wata sai ta bakin ciki, domin sai ta yi kazanta. Kazantar nan mata ba son su suke ba, ko da ya zama musu al'ada. Mu kuma mazaje an ɗora mana dole sai mun yi neman gafaran Allah ta wata guda. Sai shi ma Adamu kafin a ware masa sirrin da ke jikinsa, sanda ya kai wata ɗaya da cin wannan itacen. Shi ne aka ɗora mana harajin kowane mutum musulmi sai azumin kwana 30, shi ne wata Ramadana ɗin nan. Yadda musulunci mai tare da duk mutumin da ya aikin ibada, ya yi sallah, ya yi zakka, ya sauran ayyuka, amma bai yi azumi ba, dan wuta ne. Kaga sabon nan yana nan yana tare da kai, kai dan adam. Idan baka yi azumin nan ba, dole ka Allah zai saka wuta, sai dai in rabban manzo Allah ya shafe ka. Ɗaya kenan. Sannan kai dan adam, a wannan sirri ka kake cikin sirrin dan adam, sai an zo da mu duniya tun daga zamanin Annabi Adam. Allah ya annabawa, annaba ba shari'an nan guda ɗaya ne, shi da shaida cewa Allah ɗaya kuma annabin da yake zamanin dan saƙon Allah ne. Shi ne tauhidi, shi ne aikin da sai dai shari'a an raba mana iri daban-daban, kamar wajen hukunce-hukunce. Kamar wasu annabawan hukuncin su idan suka yi sabon Allah, istighfarin su daban, neman tuban su daban. Kamar mu idan muka yi sabon Allah, ko ine da muka istighfari, Allah ya yafe mana. Wala tabbatar cikin Alqur'ani, wa inni lagaffarun liman taba wa amila salihan summa tada. Allah ya rantse ya ce zan yafe.
Ɗaya kenan. Sai aka zo nan duniya don mu san cewa abin da aka gaya Adamu, mu ma gaya mana. Duk musulmin duniya san wannan. Wannan itacen da aka ce Annabi Adam kar ya taba, kar ya kusance shi, wallahi mu ma Allah ya aje mana itacen, sai dai ido ba zai gani ba. Kamar inda aka ce ina hankali, ba mai iya ce ga hankalin nan. Kama ce ina ilimi, ba mai iya ce maka ga ilimi. Abu ne wanda yake wato hissiya ce, ba abin da za a taba ba. To wannan bishiyar mu ma an zo an aje mana, sai muka ji shi daga bakin Annabi Muhammadu, insha Allah. Allah sai ce, ya Rasulullah, ga ya musu al'ummar ka gaba ɗaya, wannan itacen da yake can cikin aljanna zan kuma da shi a duniya. Me itacen? Wancan bishiyar tana da resuna iri daban-daban. Su aka ce kar su kusance ta ne, da su kusance ta kuma sun ce itacen dukan su biyu. To mu ma an nuna mana itatuwar. Abin da yasa nake karanta muku wannan, na son ma kanmu nasiha kan mu cire zarga, dan zarga, yawan zargan dan uwa tana yanke wuyar musulmi. Kuma yawan zarga, shi san da Elisa fa mana mawaka da yau da aka yanka wuyar su saboda tunanin zarga, ko juya baya kana duba wani ka ce za ka masa raddi. Ku ƙyale su. Abin da yasa nake son ga muku wannan magana kenan. A nan cikin Alkur'ani sai Allah ya ga Annabi Muhammad ya gaya mana, mu ma kamar da aka ga Annabi Adam. Allah ya ce ma Annabi Adam, wala takraba hazihi shajarata. Sai mu aka ce mana, wala takrabul fawahisha ma zahara min hawa ma badana. A ce su shajara, shajarar nan zunubi ne, zunubin aljanna kenan shajarar, ba wata tushen itace ne za a gani ba. Magana ma za mu koma wata daban. Ko kuma aka ce mana wala takrabul fawahisha, sai aka ce mana ma zahara min hawa ma badana, alfashan da ya bayyana da wanda yake goya, an ce kar mu kusace shi. Da Allah, duk mutum da ya kusanci wata alfasha ya saba Allah ko bai saba ba? To in ma ba ku sani ba, manya-manyan zunubin san da Allah ya bisa da ɗaya magana su. Babban abin da yake sa bawa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, babban abin da zai yana jin tsoron sa zai hallaka wayannan al'umma ta shi shine maganar mata. Sai Allah ya sake ce mana wala taqrabu zina, wala taqrabu zina innaha fa'ishatun sa'a sabila. Sai Allah ya ga mana haka. To Allah ya ga mana haka. A can an ga ma Annabi Adam kar ka kusanci wancan bishiyar, mu kuma an ga mana kar mu kusanci ba alfasha. To tunda ko Allah ya ga mana haka, ashe ayyuka kowa da irin tashi. Wani za ka kashe musulunci, Allah ya daidaita lamarin sai sa masa tsananin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabawa kuma ɗauke musu sabon aka ɗauke, bi ma'ana an halarta musu komai ne. Shi yasa ake ce su masu man, ma'anan masu man an ɗauke su komai, komai za su yi daidai ne suka yi. Ma'anan cewa su masu mai kenan. In ka zo ka duba za ka gane cewa shi an ɗauke musu komai ne. A yadda mun fara magana ne akan Annabi Adam. Annabi Adam alaihi salatu wasallam aka ce kar kusance wannan bishiya. To da ƙarshe a gurguje dai, dan ina da abin da yake gaya muku ne, shi sa na ɗauki magana daga can dan abinci magana ta. A gurguje, Annabi Adam dai da Hawwa sun ci wannan bishiyar itace. Zukatar mu da jinin mu baki da cikin son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Salatan biha talijam sanatu sallallahu alaihi wa kazalika adadu kullu al-huruf kataba wa yakatu lil abid al-abidin wad dar ad-dahirin rabbal alamin fi kulli lawhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin laka. Wa hadhihi kulli hadiyatan minna ilayka ya Rasulullah, ya nurun nur, ya nurun badar saf, sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam taruna biha iya. Ya Rabbi, ya Rabbi, nas'aluka bima warahu hujju jalalika min sawati wajhika allati law zara al-wujud la tadaka al-wujud wa anharaka wa sara adami. Nas'aluka bi sawati jalalika wa azamatu an sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa as'aluka an tudina khayra dunya khayra al-akhirati min al-ulumi wal arzaqi wal fatahu wal ghina bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. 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 Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode.
Salati da yawa.
Barhama, Barhama, Barhama.
Barhama.